Dan Allah gwani gigarin innal ladzina amanu wa amilu salihati. To dan uwa, barka dai. Kana tambaya a gigarin innal ladzina amanu wa amilu salihati. Wato mu a tsangaya aka ce gigari shine ramzi. Masu yin islamiyya ramzi suke cewa ko? To ramzi wato wasu harufa da za a baka in ka haddace su za su sauƙaƙe maka ka haddace wani karatu mai yawa, amma ta hanyar wannan harufan da ka haddace din shine muke cewa gigari. Wato innal ladzina amanu wa amilu salihati guda 10 ne a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce wanda suka yi imani kuma suka yi aiki mai kyau. Allah ya yi tauki da ya ce tabbas wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau suka yi kaza, ga sakamakon da Allah zai musu. To Allah ya ta maimaita haka har sau 10 a cikin Alkur'ani mai girma. To a tsangayance muna ana wata dabara dan a haddace su. Shine muke cewa gigari. In ka ce wa ya wa i ka sa la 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 u, yanzu shikenan ka faɗe su kenan guda 10 dukansu. Ka ce wa ya wa i ka sa la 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 u, yanzu kaga ka faɗa harufa guda 10. To yanzu gaba ɗaya innal ladzina amanu wa amilu salihati na cikin Qur'ani gaba ɗayan su guda 10 yanzu ka faɗe su akan wannan harufa. To ya zama na in ka haddace wannan harufan da ka zo fitar da su sai da ka riƙa fitarwa gaba ɗaya. Wa na farko shine innal ladzina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atu zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun a cikin Bakara shine wa na farko. Ya kuma shine innal ladzina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Wa na biyu kuma shine innal ladzina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. I kuma innal ladzina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man hasana amala. Ka shine innal ladzina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ka faɗi guda biyar kenan. Sai sa la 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 u. Sa shine innal ladzina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Innal ladzina amanu wa amilu salihati lahum jannatun na'im a cikin Luqmana. Sai innal ladzina amanu wa amilu salihati lahum jannatun na'im a cikin abin nan, cikin suratul Fussilat, inda Allah yake ta qula innakum a gaba. Sai innal ladzina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar zalikal fawzul kabir a cikin suratul Buruji. Sai na ƙarshe kuma innal ladzina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bari'a. To wannan shine in ka faɗe su haka shikenan ka faɗe su kuma ka haddace su kenan insha Allah. Shine wa ya wa i ka sa la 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 u. Shikenan ka faɗe su gaba ɗaya guda 10. To wannan su ne guda 10. Zaka ji malamai suna haddace su, musamman malamanmu na karkara da azumi irin sallah asham ina zaka ji ana karanta su. Ina jin wannan tambayar ma kwanaki mun yi bayani akan ta. Akwai guda biyar kuma wanda suke cewa illa ba inna ba. Illal ladzina amanu wa amilu salihati, su kuma guda biyar ne ana ba da su bajjin. Su kuma gaba ɗaya suna nasi ne. Amma na muka ce nasi da istilahin tsangaya daga izu 30 na abin nan na ƙala alama kullaka zuwa nasi, su wannan su ake cewa nasi. To a iyana ake samun su wannan guda biyar ɗin. Sai su kuma waɗancan guda 10, guda ɗaya na farko shine a cikin sura madaniya, ɗaya na ƙarshe kuma shi ma a cikin sura madaniya, takwas na tsakiya kuma a cikin sura makiya suke. Su ne guda 10. Su ne ake cewa wa ya wa ika sa la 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 u, shine gigarin insha Allah. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani, Allah ya samu cikin masu imani da kuma aiki na gari. Allah ya samu gama lafiya, Allah ya saka wa iyayen da malamanmu da alkhairi, Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.